Aure ta hanyar kaset ko kuma dai ta hanyar social media. Mutum ya aure ta wannan ɓangaren. Da lokacin da ake ƙasar mai zaren nan, sai a samu, shi ma a ƙasar Masar suna yin wannan, sai a samu mutum sai bayani: ni ne wane wane, ina garin Iskandariya, ina neman ‘yarka wanci, da Allah ka auro min. Sai ya aiko ƙasar ɗin. Sai baban ya ji, in ya ji, shi kuma yana Alƙahira misali, na aurar maka da wanci bisa sadaki kaza. Sai a sake naɗa ƙasar ɗin, sai a kai ma wancan, ya ce ni kuma na karɓa. Duk ana recording. Tambele kenan. Eh, wannan auren shi ma biɗa ne. To hakan nan inda misali ta WhatsApp, Twitter, menene, Facebook, Instagram da waye-waye, wannan babu. To shi ma ko da irin wannan ya faru da shi ta wajen Katsina. Shi kan ma ni ma yayi, ba wai auren aka yi ba. Aure an je an ɗora a normal yadda ake ɗorawa. Amma ya yi neman ne ta WhatsApp. Ya ganta ga kyau a fiska mala. Suka yi taɗi irin na hira, abubuwa da makamantansu. Ya tura hotonsa, ta nuna wa iyayenta, shi ma ita ma ta tura hotonta, ya nuna wa iyayensa. A abu yayi, abu yayi. Aka tura sadaki, aka yi komai. Shikenan aka sa ranar ɗaurin aure. Bai taɓa ganin ta fuska da fuska ba, taɓa yin magana ba. Hira ne an yi, kuma an yi neman aure duk a cikin social media. Sai aka tafi ɗaurin aure har jihar Katsina. Ko da aka je aka ɗaura aure, aka yi ɗan reception, aka yi waye-waye, sai aka ce to zai ɗan gana da matarsa kafin a ɗauko ta a kai ta gurin da za a kai ta. Aka shirya guri, ya je ya zauna. Yana zaune, an goya hakimce kawai sai ga ana turo abu a wulciya. Ashe gurguwa ce. Gurguwa ce. Sai ga 'yan mata suna tahowa sanɓala sanɓala a ƙafa. Ga wata ta ci gaye malam, tana kankami akan kujera. Ana tura ta kirkirkir, yana zuwa kawai ta dira, ta yi ƙasa, ya ta kama rarrafe. Ya ta zo kusa da shi, sannu mai gida. Ai shi kuma sai ya tsaf, ya miƙe sama, ya taka da ƙafa, ya ji ko ƙafansa shi ma sun shanye. Ya tsaya, ashe ke ne? To na fargima ta barki, ya suka ƙare dai Allahu a'lam. In ta tashi ɗauka ne ta ɗauki iya sama, ta yi ɗauki wasu wurare, in ma a kwance ne ta ɗauki yadda kawai gashi nan kamar ita lafiyayya, ashe gurguwa ta rarrafe take. Kaga an samu matsala. Shi sa Sayyidina Umar, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce wajen neman aure ya halatta ka kalli waɗansu muhimman wurare, amma in bai wuce tsakanin cibiya da gwiwa ba na mace, ya halatta ka kalla, amma ban da taɓawa. Ya halatta ka ce ma ke, kin ga neman auren nan fa da gaske ake fa, ɗan ɗaga nan ɗinki mu gani. Sai ta ɗan kwale maka nan. Ya to alhamdulillah, Allah ya kai mu lafiya. Ya hadda aya ne arama.
وكفى بالله عليما.
Masha Allah.
نعمة من عندنا كذلك نجزي من شكر.
Allah ya saka da alheri. An ka dubi cikin Lawali ko mai Muktasar, yake cewa ya halatta ta ɗan ja ƙwaurinta ma, ka ga sharaɓan kaurinsa da kwanciyan fatan da laushinsa. In ka haɗe ya wuce rufe. Khalas, ya wuce. Banda taɓawa, ƙa'ida ne banda taɓawa. Ya halatta. Amma sai ga wanda zai aura. Mun fahimci maganan ko? Yawa, wanda zai aura wannan ya halatta ya haka kafin a ɗaura auren. Na biyar, zuwajul misyar. Akwai wani aure kuma shi zuwajul misyar ko masyar. Shi wannan nau'in aure akan zo ne ga wali, ga sadaki, Ga komai. Amma sharaɗin auren shine banda cewa kullum yana ciyar da ita, banda kullum yana mata tufafi, banda in ta yi rashin lafiya dole yana kai ta asibiti, banda dole in sama mata gurin zama, banda dole ne sai na daidaita ta da sauran mata na wajen rabon kwana. A ce kuma an yi yadda a yi auren a haka, shi ma wannan auren munkar, shegantaka ne dai. Kaga duk waɗansu ƙa'idoji fa na aure an iskaɗin su, duk an zubar da su. To wannan ba musulunci bai yarda da wannan ba. Za ka auri mata ba ciyarwa, kuma wannan abun da muke gani fa ya fa shigo fa, ana yin sa, 'yan boko suna yi. Za ka ji samari masu zance wani lokaci, wallahi ina son auri ma'aikaciya mai albashi kamar 150,000. Me ya faru? Za ta riƙe kanta, ba ka da matsala. Saboda shegantaka ma ya je na cewa aiwa kaga ta riƙe saman ta bar mu da ƙasa. Ai wannan shegantaka, ai fitsara ne wannan. Kuma ana yi fa. Daman ita ma ta zauna ta yi digiri na ɗaya, ta yi na biyu, ta digirgire, tana zaune ba ta samu miji ba, kuma gashi na watakila ita likita ce, ko kuma dai wani lauya ce, ko wani abu, ta yi karatu, tana samun albashi mai kauri. Sai wani saurayi san ɓaile sai ya zo, motanta shi zai na hawa, gidan ma ko gidan da yake da mata guda ɗaya a can dai bai da gado irin shi. Ya zo ya ce to ga nan in na yi ya kike gani kaza kaza, kin sani fa mai ƙaramin a ciyar da kai a ba matsala. A yi wannan yarjejeniyan. To addinin musulunci ba kyau, ba kyau. In dai ta ce ta ɗauka maka ɗan wani abu ta rage maka wannan ba matsala. Yanzu misali kamar yadda baina sa'il wal faqih Muhammad Bakar Ismail yake bayanin cewa mutum ya halatta ya bar matarsa ta yi aikin gwamnati, amma bisa ƙa'idoji da hijabi na shari'ar musulunci. Ka san daman aiki yana halatta ne ga mace saboda ɗayan abubuwa biyu. Na farko, ya zanto tana buƙatan aiki, domin maman Abdullahi bin Zubair, Nana Asma'u, lokacin da mijinta Zubairu bin Awwam yake da rai, bata san wata ɗawainiya na neman cefane ba. Amma da ya rasu, masu taimaka mata suna taimaka mata, abubuwa har suka yi nauyi. Ka san yau da kullum sai Allah. Sai da ta kai mata je ta yi itace ta zo ta sayar. Nana Asma'u ta yi itace ta zo ta sayar. To ka ganin tana buƙata ne, ba laifi in tana buƙata, akwai bukatan da zai sa a yi haka, ya fi aje kuma ana bara ana ragaita, wannan babu laifi. Shi yasa karatun 'ya'ya mata yana tasiri. Na biyu, ya zanto aikin ne ke buƙatar ka ko yake buƙatar ta. Ta yi karatun likitanci ko ta yi karatun aikin ɗan sanda. Ka san wannan ne daman zai fi rikita mu. Ɗan sanda i don da mata ta yi lauya gwamnati ta yi ɗan sanda. Eh, ƙwarai da gaske, da mata ta yi aikin lauya gwanda ta yi aikin ɗan sanda. Eh, dalili shine akwai lokacin da bukatu suke sawa a kama mace a kulle, a hukunta ta, ko kuma buƙata yake sawa a yi wani bincike a kanta, wanda in namiji ne ba zai iya wannan binciken ba, ko kuma in ya ce zai tufa sai dai a aikata haram kaca-kaca. To ya halatta mata ta yi aikin ɗan sanda bisa tsari irin na shari'a, amma aikin soja haramun ne. Aikin soja haramun ne. Aikin bijilanti ma haramun ne. Kara ce to bijilanti fa, bijilanti ma haram ne. Mata ba ta mace shi nake nufi. Aikin bijilanti ga mace, muna batun mata ne, ana batun aikin mace ne aiko? Yawa. Hakan nan aikin ɗan sanda, a aikin soja, afwan, aikin soja shi ma bai halatta, don ba su bukatan wannan su, ko kuma ba bukatan wannan a gurinsu. Amma aikin ɗan sanda ta ce, aikin likita, ai kaga wannan yana da muhimmanci.
Aikin ungozo ma ai kaga wannan yana da muhimmanci ne ke bukatanta. Ya hallata mata ta je ta yi irin wannan aikin in buƙata kama, ko malamar makaranta. Yanzu an buɗe naziri, wa ya kamata ya zanto malamin naziri? Yanzu kace shugaban malamai ya je aikin malamin naziri, fi sabilillah, da uwan zai ji ko da yar, ai kowannen su naziri ne. To kamata i a samu mata, to wannan in suna da buƙata sai a sa su, ko kuma dai in buƙata ta kama ko da ta wajen fiskan tilastawa ne, sai a tilasta su. To na shida, akwai kuma wanda auren da ake shi na lubsul khatam aw dabla, auren sanya zobe. Wannan kan ai yahudanci ne dama. Bil asala, in an yi auren sai mata ta zo ta saka wa miji zobe, ko shi mijin ya saka mata zoben, ko dukan su saka wa juna, wai an yi alkawari kenan dindindin. Wannan haramun ne, haramun ne, kuma tashabbuhun bil yahud ne wal kuffar. Wannan ɗabi'a ne na arna kawai da ake gani. Ko da yake inda abin da ya shafi ɗabi'an arnan ne yana da yawa. Ina irin abin nan me yake da suna ne, wedding gown ɗin nan. Wallahi malam, abin da zai baka tsoro, ya baka mamaki, ya baka tunani, ka je ƙasashen Larabawa, za a ɗaura aure baka san matan ba. An yi auren nan a masallaci, galibinsu kuma dama in suna ɗaura aure, galiman mai ɗaura aure, amma sai alƙali ya turo kansa ko kuma wakilin shi, don za a rubuta a yi takarda a bayar, a faɗi sadaki, a ba da sadaki. Amma yamma tana yi ko washe gari haka za ka ji sun je studio, ta sa gira wasilat nan da annabi yake faɗa, za ta saka. Wata ma gashin za ta iya ƙarawa, duk da tsayin gashi irin na Larabawan nan, ta saka farce, eh, zaka zaka, ta yi shafe shafe, ta sauko wannan ledan ta saka, wai shi wedding gown. Haka za a ga mijin nan yana kama hannunta suna ɗan takwar, ta hau wasu takalma masu tsini wanda ita ma kanta tana tsoron kar ta faɗi. Sai a shiga kuma studio a ji a yi ɗaukan hoto. Akwai na je yin passport, waɗansu sun samu, su ma sun zo yin irin wannan. Ina wancan ka ai kuɗi ake samu sosai. Ina Balarabe ya saurare ni batun ɗaukan hoto passport, yana ganin zai samu kuɗi mai yawa. Kuma yadda taɓa jin wani malami yana magana yake ce mace ba yanda ba ta gardama sai wajen ɗaukan hoto. Haka ne wallahi. A komai mace tana iya yin gardama, ko a sallah, ko a azumi, ko a cefanen gida, ko a komai tana iya gardama, amma ban ɗaukan hoto. In ya ce mata haka ta ce to, in ya ce haka haka ta ce to. An dinga duk yadda ya ce mace zai dace. Ni kuma da yake ko ina zan je na da nisa, wannan ne kusa da ni, haka na zauna na yi ta jira. To wannan haramun ne shi ma fa addinin musulunci. Wannan kan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, man tashabbaha bi qaumin hushira ma'ahum yawmal qiyamah. Za a tada shi, duk wanda ya kamanta kansa da wasu mutane, za a tada shi tare da su ranar tashin alkiyama, kuma fa huwa minhum. Ranar kiyama ka je ka nemo shi a cikin su, mashigan su ɗaya. Allah ya kiyashe mu. Sannan akwai shaharul asal na bakwai, shi ma munkar, yawa ba kyau. Honeymoon, za a ga mutum ya auri mata, ana gama buki kwana 2, an yi auren Juma'a, Asabar, Lahadi, sai cilla da ita kawai. Daman sun kama hotel a Abuja, ko kuma daga Bauchi an zo Jos, ko kuma daga Jos an yi Kano. Ka san da tsiya da shegantaka da fitsara, kowa yana yi ne daidai gwargwadon samunsa. Mai kuɗi sosai wani ma waje zai fita ya je tsokano Allah a jirgin sama. Eh, ya hau jirgin sama ya je zagi Allah ya dawo. Akwai masu wannan. Wani mota zai hau, wani kuma abin ya gama girgirewa shikenan sai ya samu wani ɗan bishiyoyi da suka tattaru a bayan gida haka, shikenan sai a shiga gurin a ɗan shashare a yi abin da za a yi kuma sai a dawo. To honeymoon ɗin nan mutum ne zai je ya zauna, za ka ji Balarabe na ce shaharul asal, yawwa, wai watan zuma. Zauna a gurin, ba za su dawo ba sai ɗan abin da zai tara gaba ɗaya ya cinye, sannan sai ya dawo. Wannan tsari ne irin na Yahudawa.
Kuma abu ne wanda yake nuna ƙarfin rashin kunya ga mutum, kuma abu ne wanda yake nuna rashin ilimi da aiki irin na jahilci. Allah ya kiyashe mu, shi ma ba kyau. Na takwas, azifaful askari. Akwai bikin sojoji. Soja wai idan ya aure, akwai wata dama da hukumar soji take bashi, zai fito da matan, a zo a tsaya a parade ground, a zo da badujalansu nan. Su ba 'yan shi'a ba, su kuma ba kannan 'yan shi'a ba. Yi a zo a yi ta bugawa, ana abun nan, su yi wasan bindigogi da makamantansu. Akwai wata rana wani ai da ya zo yake faɗa ma, ni kan kin bani kunya wallahi, kin kunya ta ni, kin toza ni ba yadda miki bayani, amma ta ce kai karan bindigan nan fa ni ban taɓa ji ba. Ashe da suka ɗan yi darre ko ta ruga da gudu ta rungume shi ta baya, suna ta kokuwa, su kuma suna ta yin abun su ko su damu. Shi gaba ɗaya ta birkita masa lissafi. To wannan ɗin shi ma ba kyau, mutum ya fito da matarsa ya kawo ta bainar jama'a, a saka wani irin sutura da yake waɗansu musulmai ne ba za su saka wannan wedding gown ɗin ba, sai su zo da ɗan atamfanta, ta yi gwaggwaro, ta talla, ta naɗa wani falle guda, ta rataya a kan kafaɗa, a yi shafe-shafe, a yi waye-waye, a gwaggwada mata da za ta yi da yadda za ta yi tsayuwan. Shi ma ya zo ya tsaya ya saka kayansa na soja ko makamantansu, sojoji abokansa su zo su ta masa wasa, wai ana bukin auren wani. To kaga a nan, tunda muna magana akan abin da ya shafe mu ne, za mu jona da na 'yan acaɓa. Su ma suna yi ko ba sa yi? Yawa, su ma irin nasu suke yi. Shi yasa ga da Jos kowane layi an yi bom. Duk in suka zo za su doddoke yara, daga wanda za su karya sai wanda za su kashe. Haka 'yan NAPEP su ma suna yi. Ga shatsarin keken NAPEP ba kyau. To daman ita ba mota ba, ba kuma mashin ba. Saboda haka in ta zo wargajewa ƙasa kan wani irin wargajewa ne na ban mamaki. Malam aboci ne fa, keke NAPEP kuskure aka yi, zai bugi tifa, ya kauce, ya ɗan gogi jikin tifan da ya je ya watse, mutum uku suka mutu a ciki. To wannan inda ya shiga gindin tifan kan akwai mai tsira ne? Ko mutanen ciki kwata-kwata guda biyar ne, amma uku daga ciki suka mutu. To in an sun samu aure nasu ya samu, to su ma zifaful askarin nan suke yi, ra ra ra, a cire mafula, a yi waye, ana tuƙi irin na rashin hankali. Shi ma munkar, haram ne, wallahi ba kyau. Kuma kowa ya ji tsoron Allah. Za mu zo wajen khatiman mu, irin waɗannan abu muna karanta su, wani ayi dariya, wani ayi nishaɗi da makamantansu. Mu sani wallahi idan mutum yana saba wa Allah akan ko menene, yana haɗu da masifa. Allah rama zai zo ya karanta mana waɗannan ayoyin daga baya. Na tara, walimatun nisa, walimar mata. Ga mataimaki na can mai jan rawanin nan. A garinsu aka yi wani aure, sadaki an bayar ko 25,000 ne, amma kuɗin waliman mata 30,000. Kuɗin waliman mata 30,000 fa. Aka samu wani malami ko mara imani ya riƙa cewa ai daidai ne. To wannan a ƙa'idar musulunci fa ba kyau, amma a wannan ala babil insaf dole ne a yi adalci kuma a faɗi ilimi. Wani zai ga wata magana a cikin wannan littafi Bayna Sa'il wal Faqih na Dr. Muhammad Bakar Ismail cewa wa takunu min qibalil zawji aw zawja, ita walima ke, wa qad takunu min qibali zawji aw zawja. Shi walima zai iya kasancewa ta ɓangaren mata ko ta ɓangaren miji. To yanzu ka je ka samu Alfatawa al-Islamiyya na Sheikh Salihu Al-Uthaymin, Allah ya masa rahama, yake cewa walima ba miji ne kawai yake yi, mata ba ta yi, saboda ni'iman samun mata ga miji ya fi girma da tsanani akan ni'imar samun miji ga mace. Mun fahimci magana? To saboda haka shari'a ta ce shi ne zai yi.
Walima. Don Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ga Abdurrahman dan Auf yana kyalli, yayi ado, ya saka lalle, me ya ce masa? Aulim walau bisha, kai walima koda da akuya ne. Inda matan ita ma an kallafa mata, da zai ce ka umarci matan ka mata. Duk wani wanda Annabi ya ce masa yi walima, namiji ne ko mace? Mijin. Usaimin ya ce batun cewa min ƙibalin zauja shine a samu iyayenta, ɗan uwanta su shirya walima, shine ma'anan ƙibalin zauja, ba ita matar ta yi ba kenan. To kuma da yake abin tambele ne wai iskanci ne ake so a musuluntar da shi, sai a ce za a yi ɗaura aure gobe Juma'a misali, sai a yi waliman yau. Mun fahimci magana? Shin walima kan yana riga aure ne ko bayan aure ake yinsa? Yadda malamai suka rangwanta shine an ɗaura auren, ai mata ta zama matar mutum, amma ba a samu dukuli ba, to in yi waliman babu laifi, amma shi ma bai aikata mustahabi ba. Abin da aka fi so shine ya bari sai an yi dukuli kana ya yi walimar. Shine kwanciyar aure da matan. In an yi kwanciyar aure sai a yi walima, to ka zamo angon gaske kenan. Amma kana ango ango, bai kamata ka fara yi ba, don komai zai iya faruwa fa. Don wallahi kana fusata ta maka wani abu ko ta waya ko ni fa na sake ki ba. To inda safe aka yi haka fa da yamma za ta iya ɗaura aurenta, tunda fa malakum alaihinna min iddatin, tunda ba a samu wani kusanci ba. Saboda haka a ƙa'ida sai an yi dukuli aka fi so a yi walima. Mata su ce suna da waliman aure, wannan babu kyau. To balle kuma sai ga ashe wani hidima ce fa ta ƙwaya za a yi a wajen wannan walima. An san hidimar kwayan ko kuma mu ce zumunta. Za ka je ka ga mata kamar guda 20 duk zanin su iri ɗaya, an yi ashobe, mata sun kai 30 duk zanin su iri ɗaya. Kai akwai wanda ake turawa masu sai da yadi, ai kun san haka. Yawowa za a je a nemo yadi bandir bandir na me, na ashobe ne. Ranar aure sai a zo a yi wannan. To ranar walima ake saka irin wa'annan kaya. Anko ko? Ok, to shi kenan. To anko haka za a zo a yi. To kaga wannan ai an yi kama da matan arnan nan zumunta, kuma tashabbuhun bil kuffar ne wannan, bai halatta ba addinin musulunci. Allah ya sa mu dace. Jama'a a gurguje, allayali wal ayyam. Akwai kuma abin da ake kira da reku da ranaku, kamar a ce cocktail party, DJ night, gala night, Hausawa day, Fulani day, Kanuri day, ƙauya, hadda ƙauyawa day, English day, sakarci day, iskanci day, la'ana day, duk wannan akwai su ba. Sai ga an zo an ka ga wata rana inda ka san mahaukata, wata ta wani shafa jambaki ta abin nan, na ga wata nace wannan dai kan ba sabon hauka ba ne, kamar dai kuma, amma dai ba a hayyacin take ba. Ya mun fito biki ne dai. Na ce to ina ne bikin ki? Wai hatta ma amsan da za ta bani ma a ƙauyanci za ta mutu, tana magana kamar wata taɓaɓɓiya. Wai ƙauyawa dai a saka ɗan kwali daban, zani daban, takalmi ma daban, wani ma har wari ake sakawa. Awa ana tafiya kuma ana shakar rake, ana zubarwa, ana tauna gyaɗa, ana abin da Allah ka janda shaidan ya walakanta ɗan adam. Rashin hankali ne fa wannan. To irin wannan day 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 ɗin nan, night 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 nan, gala, haramun ne fa addinin musulunci. Wai ko kuma mutum ya ce ma za a yi cocktail party, wai rawan ma da za a yi irin na wutsiyan zakara za a yi, sai ka lankwashe kamar wutsiyan zakara. Inda kuma Allah zai masa haka sai ya tafi asibiti. Tanda kana so ka yi lankwasa irin na zakara kan in aka maka ya kamata ka gode. Inda wata lalura ta same shi ya sunkuya, wallahi ya rinka tafiya asibiti kenan. Irin wannan ko babu kyau fa, haramun ne. Kullu ha munkar, duk waɗannan abubuwan makaru a haramun ne, shari'a ba ta yarda da su ba. Li'annahu tusabbibu tashabbuhun bil kuffar, domin wannan kamanta kai ne da kafirai. Allah ya kiyashe mu. Wayannan abubuwa duk da muka faɗa, ‘yan uwa musulmi, in kai haka fa ka saba wa manzon Allah, ka saba wa sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Saba wa sunnar ma'aiki kuma da saba wa annabin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, Wannan saɓawa Allah ne, kuma saɓawa Allah masifa ne. Allah maɗaukakin sarki na gaya mana.
الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا.
Allah ya gaya mana bisaraha, duk wanda ya saba wa manzon Allah, ya bi hanyar da ba shi mutanen kirki suka bi ba, to duk abin da ya jibanto na shiriri ta duniya, na wani kwalisa ko na amore, Allah ya ce za mu bashi da shi, kuma za mu shigar da shi wutan jahannama. Yanzu da Allah, ina amfanin ka ya aure, auren da zai kai ka wuta? Ƴan uwana matasa samari, me ya amfanin auren da za a saba wa Allah a ciki? Irin waɗannan abubuwan da makamantansu mun tsakuro ne fa kaɗan, kuma kowane gari fa da irin nasu, kowane gari da irin nasu. Sai ka tarar da wasu shegantakan a waɗansu wurare wanda babu su a wasu wuraren. To duk ana karantar da mu mu ji tsoron Allah. Allah ya ce wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Allah zai shigar da su wutan jahannama, kuma makoma ta yi muni. Allah madaukakin sarki ya gaya mana a cikin Alƙur'ani, falyahdharil ladhina yukhalifuna an amrihi. Na'am.
فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم.
Na'am. Allah ya ce falyahdharil ladhina yukhalifuna an amri. Duk wanda suke saba wa umarnin manzon Allah, kaga dai aure dai annabi yayi sallallahu alaihi wasallam, matansa sun yi. Shi sa wajen waliman matan nan tambaya ɗaya za ka yi wa mai cewa a yi waliman mata ka kai shi ƙasa. Ba mu cikin matan manzon Allah wanda ta yi waliman aure. Ai ittifakan duniya kaf matan manzon Allah sun fi annabi sa'a a wajen aure. Haka ne kuma ko ba haka ba ne? Su ne suka fi kowa sa'a. Amma da mijin ya aure su wallahi ba sa'a yi ba. Mun fahimci magana? Allah ya bashi su ne su zauna, amma darajar manzan Allah su zo ƙarƙashin wannan darajar. Abinda zai nuna maka haka, Nana Maimuna ai ta manyanta, ita annabi ya aure ta, haka ne ko? Da aka zo ta fahimci annabi sallallahu alaihi wasallam shi fa da ƙarfinsa da lafiyansa, me ta ce ta masa kyauta? Ta ce ta ba da kwananta wa Nana Aisha, ta ba wa manzan Allah. Ita dai annabi da Allah ya mata alfarmanta ci gaba da zama a ƙarƙashinsa har ta mutu. Kawai abin da take buƙata kenan. To zai ka ce annabi ya aure Maimuna yayi sa'a? Waye sa'a? Ita ta yi sa'a. Nana Aisha ma ita ta yi sa'a. Ummu Habiba ma ita ta yi sa'a. Kai kowa ce ma ita ta yi sa'a. Amma kai ko wataƙila ita ta yi sa'a. A kai sa'a kai. Wataƙila kai kan kai sa'a. Don akwai wallahi wani wanda matan za ta koya masa zuwa wa'azi. Akwai wanda matan za ta koya masa zuwa makaranta. Akwai wanda matan za ta koya masa zamantakewa. Imana. Saboda haka mu sani matan manzan Allah ka ba wanda ta yi walima. Matan sahabbai ba a samu wanda ta yi walima ba. Saboda haka ajiye wannan shine mafi a'ala. Allah ya gaya mana manzan Allah da kansa sallallahu alaihi wasallam, kowa yana son annabi, kowa yana biyayya ga annabi. To in dai kana biyayya da annabi, ka ji a zuciyanka in shari'a ta faɗi magana kar ka saba, ko kuma ba za ka saba ba. Saboda me yasa Allah ya ce annabin ma ɗora shi akan shari'a, ba a bar shi ya tafiya shi kaɗai ba.
ثم جعلناك على شريعة من الأمر فاتبعها ولا تتبع أهواء الذين لا يعلمون.
Allah maɗaukakin sarki ya ce sun maja'alnaka ala shari'atin min al'amr, sannan na ɗora ka akan shari'a wanda yake daga umarnina, fattabi'i haka bi. Annabi ma aka ce masa mene? To in dai oga kwata-kwata bi yake yi na Allah, to kai ka ce ba za ka bi annabin ba? To fal yahdhar alladhina yukhalifuna an amri. Wallahi mu ji tsoro duk ma saba wa manzon Allah a wajen hidiman aure. In aka duba musibar ba tana takaituwa ne akan su kaɗai ba da zamantakewa, har ƴaƴa. Sai ga an haifi waɗansu ƴaƴa gwaigwai gwaigwai hakan nan, ba mutum ba, ba aljanu ba, sifa sifan mutum amma ɗabi'a ba na mutum ba ne. Ka rasa yaya aka yi. To lokacin watakila auren da hidimar auren an sassake ka'idoji na shari'a. Kullu hadhihi albid'a wal munkarat tusabbibu al mashakil fi hatta fi dhurriyya qabla al akhirah, haythu yalqa al abdu rabbahu fayas'aluhu an ilmihi wa umrihi wa jasadihi wa mali. Mu sani waɗannan Abubuwa da ake a wajen aure marasa kyau suna sabbaba mashkiloli da matsaloli wanda yake a nan duniya kafin na lahira. Don babban matsala sai a lahira, kafin mutum ya haɗu da ubangijinsa ya tambaye shi game da iliminsa. Ka taɓa jin an ce ba kyau ko baka taɓa ba? Umurhi, rayuwarsa yaya aka yi gudanar da ita? Jasadihi, jikinsa ya aka yi tsofar da jikin? Wa malihi, dukiyansa ya aka yi samu, ya aka yi kashe? Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah.
واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون.
Jama'a, wannan aya ba za mu fassara ta ba, ita ce khatiman mu dama. Allah maɗaukakin sarki ya ja hankalinmu, kowa ya tunanin haɗuwansa da Allah ranar kiyama. Allah maɗaukakin sarki ka samu cika da imani. Abinda na faɗi daidai, Allah haɗa mu akan ladan. Abinda na yi kuskure, Allah maɗaukakin sarki ka ba mu ikon gyara, ka sa wanda zai fahimtar da mu yana kusa. Allah kuma ka yafe mana. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala.